شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Lahadi, 8 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 31 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 167, 167 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad. Muna can ƙarshe-ƙarshe inda malam ya ce: faslun fi hadisi salasa alladhina khulifu, وهم كعب بن مالك وهلال بن أمية ومرارة بن الربيع. A yau za mu yi magana akan wasu mutane ne guda uku da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi musu wani horo na hana a yi musu magana, na hana a yi mu'amala da su, saboda wata doka da suka saba ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine ƙin halattan yaƙin Tabuka. Shine ma'anar khullifu ɗin. An rabu da su, an ƙyale su, an daina kula su, an daina masu magana, an raba su da matansu ma su daina kula su. Annabi sun zo sun masa sallama ya ƙi kula su da sauransu. To, malam ya ce masu sharhi sun yi magana akan sunakinsu. Wasu suka ce sunakinsu Makka, wasu a farkon suna kenan, sai akhiru asma'ihim Akka, ko Makka ko Akka, wannan a wajen masu sharhi. Amma abin da ya zo a cikin hadisi, Hilal, Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayya wa Murara ibn Rabi'a. قال بعض الشارحين: أول أسمائهم مكة وآخر أسمائهم عكا. Yace ruwaina fi sahihaini, wal lafdhu lil Bukhari rahimahullahu ta'ala, an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu qala. Mun ruwaito cikin Bukhari da Muslim, an ruwaito a cikin Bukhari da Muslim, amma wannan lafazi da za mu karanta na Imam Bukhari ne, daga Ka'ab ibn Malik, ɗaya daga cikin waɗanda ba su je yaƙin Tabukan ba kenan, Allah ya yarda da shi. Gashi zai ba mu labarin kissar da ta faru da kansa. Yace: lam atakhallaf an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin ghazaha illa fi ghazwati Tabuka, ghaira anni takhallaftu fi ghazwati Badr. Ban taba kin zuwa wani yaƙi ba da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je, wato in ba yaƙin Tabuka ba. Wato a nan abin da ake so mu gane shine duk wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je, duk wani yaƙi da manzon Allah ya je, wannan bawan Allah ya halatta. Amma yaƙin da bai je ba shine yaƙin wato Tabuka, shine kaɗai bai je ba. Don haka sai aka yi masa hukunci, wanda ku gane cewa sabon Allah ko da ƙarami ne, shi babba ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace a walam yu'atab ahadan takhallafa anha, innama kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuridu ira Quraish. Ai ba a zargi wani ba. Almu'ataba shine zargi dangane da kin zuwa wannan yaƙi, saboda manzo Allah ya fita ne kawai dan ya je ya taro ainihin wato karabkan Qurayshawa. Illa ghazwat Tabika. Yace okay, ghaira anni takallaftu fi ghazwati Badr. Yace yaƙin Badar ma ban je ba, Tabuka ban je ba, Badar ma ban je ba. Amma Badar ba damuwa ba ne dan ban je ba, saboda ai Annabi bai fita da niyyar yaƙi ba, mutane ma ba san cewa yaƙin Badar an tafi da niyyar yaƙi ba ne. Ya ce ya tafi ne don ya taro ainihin wato karabka matafiya na Ƙuraishawa. To amma hatta jama'a Allahu bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'ad, Allah ya hada tsakanin manzon Allah da shi da maƙiyansa ba tare da wato wani mi'adi ko alƙawari ba. Yace wa laqad shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatul Aqaba hina tawasaqna ala al-islami, wa ma uhibbu anna li biha mashhad Badrin, wa in kanat Badru adhkaru fi an-nasi minha. Sai dai ya ce kuma ina shaida muku cewa na halarci wato lailatul Aqaba, bai'atul Aqaba kenan, da Allah ya bayani Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Yace mun je mun kulla alƙawari akan musulunci. Yace wannan yaƙin, wannan Lailatul Aqaba din ma ni na fi alfahari da ita a fiye da ma yaƙin Badar, duk da cewa an fi ambaton yaƙin Badar a bakin mutane. Yace kana min khabari hina takhallabtu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuka anni lam akun qattu aqwa wala aysara hina takhallabtu anhu fi tilka al-ghazwa. Labari na shine a lokacin da ban je yaƙin nan na Tabuka ba, ya ce lam akun qattu aqwa wala aysara, ban taba samun ƙarfi ba, ban taba samun yalwa da wadata ba na arziki ba irin lokacin da na ƙi zuwa yaƙin nan. Ma'ana da ƙarfinsa da wadatarsa da rufin asirinsa kawai ƙin zuwa yaƙin Tabuka haka kawai. Yace wallahi wallahi ma ajma'at indi qablahu rahilatani qattu hatta jama'tuha fi tilka al-ghazwa. Yace wallahi ban taba hada wato ababen hawa guda biyu ba a rayuwata kwata-kwata sai a daidai lokacin zuwa yaƙin Tabuka. Kaga dai karewar hujja, iya da dama kenan da zai je, abun hawan sa ma ƙwaya biyu ne ba ƙwaya ɗaya ba ne. Yace walam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuridu ghazwatan illa warra bi ghairiha hatta kanat tilka al-ghazwa fa ghazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hardin shadid واستقبل سفرا بعيدا ومفازا وعدوا كثيرا، فجلى للمسلمين أمرهم ليتأهبوا أهبة غزوهم، فأخبرهم بوجهه الذي يريد، والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير ولا يجمعهم كتاب حافظ يريد بذلك الديوان. Yace ai manzon Allah a ɗabi'arsa bai taɓa nufin tafiya wani yaƙi ba face sai ya yi ɓadda bami, shine illa warra bi ghairiha. Yanzu idan zai je yaƙi Maiduguri za shi, kaga ya kamata a ce ya fita ta hanyar Wudil ta Mariri ko? To warra bi ghairiha shine Maiduguri fa za shi, kawai sai a ga ya bi hanyar Bichi, sai ya fita ta Dawanau. Duk munafukai su ɗauka cewa ai gashi inda ya kama hanya ya tafi. Kaga za a runguma a yi ina a tafi can gaba ɗaya. To sai ya je ya tafi ya tafi, sai ya canja hanya, sai sake dawowa. Wannan abin da yake nuna mana jama'a, shi abokin gaba dole sai ka ɓadda sawu akan sha'aninsa. Duk wanda yake faɗa da kai, to ka yi ƙoƙari ka ɓoye kanka akan wasu abubuwanka. Sannan duk wanda yake gaba da kai, dole sai ka masa wayo, tunda nema yake kwantar da kai. Kada musulmi ya zama wawa, kada musulmi ya zama bai da basira. Kullum sunnar annabi ana karanta ta ne don a yi aiki da ita. Wannan kuma ba sai a yaƙi ba kawai, ko a mu'amalarka, wataƙila a kasuwa, wataƙila a anguwa, wataƙila a ma'aikata, wataƙila wani ya dame ka, to ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka rinƙa ɓoye abubuwanka a tattare da don kar ka ba shi damar da zai buge ka duka ɗaya. Alal aƙalli ko zai maka illa, ya zama sai ya sha wahala kafin ya tattaro ya tarar da kai. Ku riƙe wannan, zai muku amfani a rayuwa, don shine amfanin karanta sunna. Yanzu ka duba annabi Muhammad, ai yana tare da Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana tare da shi, Allah yana taimakon sa, wallahu yasimuka min nasi, mala'iku suna tare da shi. Amma ka duba duk da haka sai yayi ɓadda ba mai abokin gaba. Ba a zuwa yi alfahari wai ai an isa a zo a yi kaza a zo, a'a, sai an shirya. Kowaye ne kuma duk abin da ka tanada, ya akwai wanda ya kai shi ƙarfi, shi da yake tare da Allah, amma ya yi hikima. Kai kawai shi kenan sai ka zama ba gidaje, ka buɗe kanka, in wani abu ka mallaka ka bayyana musu, ƙarfinka sai ka yi bayani, kowa ya sani. Ai ɓoyewa za ai likimo za ka yi. In ya zo ba tsammani gidanka, idan zai shigo ba sai ka nuna mai ka mallaka ba na makami, sai dai in ya zo kawai ya ji tartsatsi ya fidda shi. Haka ake yi. Kula fa, rayuwar ta zama haka. Kuma yanzu ka san matsalar kamalan abokin gaban ba a gane shi. Wataƙila kwana kuke da shi gida da gida, abokin gaban ba a fahimtarsa. Wataƙila maƙoci da maƙoci ne, ko a ofis ko a wajen aiki ko a kasuwa. Sai ka kula. Shi yasa annabi ya koya mana azkar, Mu rinka zikiri, mu rinka addu'o'i idan za mu fita, saboda neman kariya a rayuwa. Mai hankali shi yake fahimta. Manzo Allah ya yi ɓadda sau, ya fita, ya kama hanya ya tafi, amma ba hanyar da aka yi tsammanin nan ba ne, sai da ya je sai canja hanya. Malam yake cewa wannan Ka'abu bin Malik yake cewa, ya ce manzon Allah ya je wannan yaƙi a lokacin tsananin zafin rana. Kaji wani jarabawa, yaƙin Tabuka ba, yau shi za mu yi magana akan yaƙin Tabuka. Annabi ya tafi a cikin tsananin zafin rana, ga bala'in nisa, safaran ba'idan wa mafaza, ga sahara da daji, haka aka taka aka yi ta tafiya. Wa aduwan kasira, da abokanan gaba masu yawa. Ya bayyana ga musulmi shine fadallalil muslimina amrahum liyata'ahabu uhbata ghazwihim. Lalle musulmi ya bayyana gare su su yi shiri kimtsi na yaƙin su. Kenan kaga sai an shirya, ba wai haka kawai ake tafiya ba. Wanda Allah ya ba su labari bi wajhi alladhi yuridu, fa hanyar da yake so ya tafi, ma'ana hanyar da yake so ya kama hanya ya tafi, su gane. Manzo Allah suna tare da musulmi a wannan lokaci suna da yawa, amma yawan su fa, yawan su ya kai ga ba wani littafi da zai iya rubutu ya rubuce su, ana nufin wani diwani. Qala Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu: fama rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna annahu sayakhfa ma lam yanzil fihi wahyun min Allah ta'ala ko wahyun Allah ta'ala. Ai a yaƙin Tabuka ba wani wanda zai ki zuwa yaƙin ya ce ba zai je ba, face kawai zai ga ai annabi ba zai taba gane shi ba saboda yawa. Malam, an fita da yawa, musulmi sun fita da yawa. Da haka shi ka abu sai ga to ai ko ban fita ba ma ba lalle a gane ni ba, tunda ana da yawa. Baya tsammanin annabi zai gano shi cewa bai je ba. Shikenan, in dai ba wahayi aka saukar ba. Wa gaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal ghazwa hina tabat simar wa zilal. Annabi ya je wannan yaƙi na Tabuka lokacin da amfani, wato 'ya'yan itace sun nuna, sannan ga inuwa. Kenan akwai zafin rana, akwai kuma inuwa. Wa tajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna ma'ahu. Manzon Allah ya shirya tare da musulmi a tattare da shi. Fa tafiqtu aghdu likai atajahazu ma'ahu, tafiqtu shara'atu, sai na yi kimtsa zan tafi kamar in tafi tare da su. Wai nan yana gaya maka lokacin da aka shirya za a tafi yaƙin, annabi yana shiri, musulmi suna shiri. Ka'abu ibn Malik ya ji a ransa, to ni ma in shirya ma a tafi da ni. Bai da uzuri fa, ba ciwo, ba rashin lafiya, ba talauci, ba komai. Yace kawai sai zuciya sai ta ce mai kar ya je kawai. Fa arji'u wa lam aqdi shay'an, sai in dawo ban yi komai ba. Fa aqulu fi nafsi ana qadirun alaihi idza aradtu, sai in faɗa a raina, a'a to ai ni in na ga dama ai zan iya zuwa wannan yaƙi ɗin in na ga dama. Falam yazal yatabada bi hatta ishtadda bin nasil jidd. Haka abun yana ta ja da ni, in ce zan je, a'a ba zan je ba, in ce zan je, ba zan je ba, har mutane suka yi nisa, tafiya ta yi nisa, aka tafi aka bar Madina, ina zaune yana ta saƙa zuci. Fa asba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ghadiyan wal muslimuna ma'ahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an gama shiri za a tafi, an himmata, manzo Allah ya kama hanya zai tafi. Walam aqdi min jihazi shay'an, ya ce ni fa shirin tafiya ta ba abun da ne. Fa qultu atajahhazu ba'dahu bi yawmin aw yawmayn. Kaji malam yadda shedan yayi masa. Wai sai ya ce a ransa ba komai, bari in bari in sun tafi, bayan kwana ɗaya ni na tafi, ko bayan kwana biyu ni na tafi. Haka shedan yake malam. Lokacin sallar dare yayi ƙarfe 3, sai shedan ya ce dan ƙara minti 30, ƙara 30. In ka dan motsa ka sai ce a ka bari saura kwata sai ka tashi. In ka ban sai ka ce huɗu, sai huɗu, hudun nan ba za ka je sai dai ka ji ana salatu khairun minan nawm. Kafin ka kimtsa komai an yi kada kamar sala, ya maka asara wannan lokaci. To duk wani aikin alheri da ka sani malam, idan za ka yi, ka kula, ko taimako za ka ba mutane, ko wani aikin Allah za ka yi, shedan sai ta ce ma a bari ba yanzu ba, ka yi kaza, a'a kar ka yanzu wannan, ka bari kaza, a'a kar ka ba yanzu da yawa, dan ba da kaɗan, a'a bari kaza, gobe ka yi, a'a jibi ka yi, wataƙila ka kusa mutuwa. Ku riƙe wannan a matsayin ƙa'ida. Na gaya muku karanta sunna ana ɗaukan darasi ne, ba wai kawai iya darasin yaƙin Tabukan ba, a'a mu ɗebi karatu a ciki. Duk abin da ka san za ka yi na alheri, in dai ka kimtsu za ka yi, kawai ka yi shi. Goben ba taka bace. Allah ya kawo wani abin da za a dare bayan nan, amma da zarar ka fara jinkiri, a zan ba su fili za su yi masallaci amma sai na yi shawara, a ina A zan ba su kuɗi dubu kaza, za su yi aiki kaza, a zan yi shawara. A ina, ai in dai shaidan yana nan ba zai bar kai aikin alherin ba. Daga ƙarshe shaidan zai ce ma kai rabu da su, wanda kai kaza a maimakon kaza. Sai ka ji ya ce maka to ai aikin alherin ma yana da yawa, in kai kaza ma ai kaza yayi. To haka shaidan yake halakar da mu, Allah ya kiyaye. Yace zan yi ko kwana ɗaya ko kwana biyu, summa alhaquhum, in riske su. Fa gadawtu ba'da an fasalu ali atajahaz, na waye na kasance wato bayan sun ware sun tafi wai dan in shirya. Faraja'atu wa lam aqdi shay'an, na dawo fa ni fa ban yi komai ba. Thumma gadautu thumma raja'atu, na tafi na sake dawowa, wa lam aqdi shay'an, ban yi komai ba. Falam yazal yatamada bi hatta asra'u, hakan yana ta jana, yana ta bina, yana ta zarcewa da ni wannan je kaka dawo din, har sai da suka yi sauri suka tafi. Wa tafarat al-ghazu, wa tafarat al-ghazu, aka ce aka dan yi jinkiri na yaƙin, ta'akhkhara waqa'uhu kenan, ko waqa'atuhu, aka yi jinkiri ba a samu yaƙin yin wato a yaƙin ba. Sannan kuma waɗanda ba su tafi ba aka riga aka tafi, don yaƙin Tabukan ai ba ai ba. Kaga damuwa kenan. Da ma ka je ka huta, in ma tsoron mutuwa ne ai kaga ba a yaƙin ba, ka dai ka huta. Fahamamtu an artahila fa adrikahum fa udrikahum, nahimantu an artahila, in dora wa doki na sirdi dan in riske su. Falaitani fa'altu, Kabu ya ce ka ina ma da na aikata haka. Falam yuqaddar li zalika, amma ba a kaddara mun haka ba. Allah ya rubuta sai na shiga jarrabawa, ba a yi min ba, ban samu dama ba. Wa kuntu idza kharajtu fi nasi ba'da khuruji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance idan na fita cikin mutane bayan annabi ya tafi yaƙin Tabuka, in na fito na shiga cikin Madina, na zo na tarar da mutane, ya ce fatuftu fihim, na yi dawafi na zagaye a cikin su, yuhzinuni, abin da yake bakanta min rai, an li la ara li uswatun illa rajulan maghmusan alaihi fin nifaqi, bana ganin wasu sa'annina, bana ganin wasu wanda zan yi koyi da su, illa sai dai in ga babban munafiki, mutumin da maghmusan alaihi fin nifaq, wanda yake ya dulmiya wato a cikin munafurci, ko kuma wanda ake tuhumtansa da yana munafurci, maghmus muttaham, maghmus mutasattir ko mustatir, wanda ya lulluɓe da munafurci. Da na zagaya sai dai ta ganin munafukai a gari. A shi kuka abu ya shi ba munafiki ba ne. Yace kenan wanzu ya nuna ashe annabi in ya tafi yaƙi wa yake bari a gida? Munafukai. Aw rajulan mimman adara Allah ta'ala min ad-du'afai, ko kuma in ga mutum cikin wanda Allah ya musu uzuri cikin masu rauni da kuma mata, sai yara ƙanana suna ta tsalle-tsalle, ina sahabbai, ina su Abubakar, ina su waye, duk an tafi. Ni kuma Kabu na je duk sa'anni na duk ba sa. Daga nan malam mutumin ne ya fara samun matsala. Yace walam yazkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta balaga Tabuk. Annabi bai tuna ne ba, yana zuwa Tabuka kawai sai Allah ya jefo masa, ina ka tuna ina ka abu. Malam ka ji ko? Kisa wani abun idan mutum zai yi ya tuna Allah kawai, wallahi idan Allah ya tashi tona mutum asiri ta inda baya tsammani, za ka rufe ido kana wani abu kana ganin ba a san ka ba, tonan asirin in ya zo wataƙila ta ƙarƙashin gidanka zai balla. Kawai annabi yana sauka a Tabuka, an sauka da kan abun hawa, sai Allah ya kimtsa mai a ran sai ce ya bai ga Kabu ba. Kuma babban laifi ne kin zuwa yaƙi malam. Kar ka manta shi fa Kabun nan ba munafiki ba ne, sahabi ne, cikakken sahabi. Amma yau wani abu ya zo ya shiga na sakaci da tasahulanci wanda yau zai shiga jaraba. To haka ake jiya maka tsoro. Ka saba kana zuwa asubahi kullum kullum, haka kawai shedan ya ce kar ka fita, ashe ranar zaka mutu. Da ka fita ka samu shaidar mala'iku da asubahin, da ka fita ka gaisa da yan uwanka, a ma addu'a ce Allah sarki da shi muka yi asuba. Ka saba kana qiyamul laili, sai shedan ya ce kar ka yi, ashe ranar zaka fita mota za ta kashe ka. Ba a wasa ana aikin alheri. Ka saba wuridinka na karatun Qur'ani kullum, wallahi kakka daina. Ko ana kan gado ne lalle ka samu kai wannan wuridi naka. Allah ka ba mu dacewa ya Rabb, Allah ka ba mu dacewa ya Rabb. Yace kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya isa Tabuka, Sai ya cino ni, faqala wa huwa jalisun fil qaumi bi Tabuka. Annabi sai ya faɗa yana zaune a cikin mutane a Tabuka, ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, ina Ka'ab dan Malik, ina yake? Shine ma fa'ala Ka'ab ibn Malik. To faqala rajulun min Bani Salima, ya Rasulullahi, habasahu burdahu ko burdahu wan nadru fi itfaihi, a wata riwayar burdahu. To kai haƙuri, halin mutane sai haƙuri malam. Annabi ne ya ce ina Ka'ab dan Malik, sai wani a cikin kabilar Bani Salima sai ce aha, wannan manya-manyan rigunan da yake sawa a gari su suka riƙe shi, da kuma lura da matsayinsa. Wan nadru fi itfaihi, wato an nadru fi nahiyata jasadihi shine itfai, saniya itfi li yudilla an sabilillah. Itfaihi ko dai nan gefe gefensa, ka san idan mutum yana ji da kansa, yana duba nan yana duba nan, shine an nadru fi itfaihi. Wasu suka ce itf shine nan, wato man sana min al'unuq, wuyan mutum, in ba ana cewa wuyan mutum yayi kauri ba, to yana ji da kansa. Wannan maganar yabo ne ko suka ne? Suka ne. To ka lura, kaga wannan annabi ne ya tambaya, kuma a cikin sahabbai ya tambaya. To kar kai mamaki wataran idan baka nan, wani wanda baka tsammani ka ji ya maka kaca kaca, kar kai mamaki. In dai mutum baya wuri, to kar kai mamakin abin da za a faɗa a kanka, musamman idan akwai wani wanda yake da ɗan ƙaiƙayi a kanka ko wata 'yar damuwa, ya samu daman da zai mai faskare ka ya sare ka. To amma bari ku ji tarbiya. Faqala Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, bai sama qult. Mu'adh an Jabal ya ce tir da abin da ka faɗa. Su sahabbai in sun ga abu ba daidai ba, ba sa shiru. Kun ga ai kun san wannan magana ba daidai ba ne. Mu'adh dan Jabal, to wanda ya mana ɗabi'ar da ake so musulmi ya sifantu da shi. Idan wani ya ci mutuncin dan uwanka baya nan, ka kare dan uwan, ka ce wani abin da ka faɗa ba daidai ba ne, wani bai kamata ka faɗi wannan abun ba, da ka bari in yana nan ka faɗa. Mu'azu a gaban annabi ya ce tur da abin da kai ka faɗa, kai wannan bawan Allah. Wallahi ya Rasulallah, ma alimna alaihi illa khaira. Wallahi ya manzan Allah, Ka'abu dan Malik ba abin da muka sani a kansa in ba alheri ba. Mun baro shi, mu dai mun san yana kan alheri, ba mu san wani abu kuma. Me ya hana shi zuwa ba mu sani ba. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi da ya shiru, bai ce komai ba, bai goyi bayan magana wancan ba, bai kuma yi sharhi akan abin da Mu'az dan Jabal ya faɗa. Mu'az dan Jabal ya yi abin da yake ce ne daidai, gaskiya ne. Me ya sani? Ba abin da ya sani. Dan uwanka wataƙila ana zuwa wani wuri na alheri bai zo ba, kar kai sharhi a kansa, baka san uzurin da ya tsaye da shi ba. Kuma in ma yana da wani mummuna abu ne, sai ka tona asirinsa, sai kai shiru, ai Allah zai bayyana. Ballantana ma annabi wanda Allah yake mai wahayi. To bari ka ji abin da ya faɗa. Ashe labari ya dawo wa Ka'abu dan Malik. Kenan wannan abin da yake nunawa, duk lokacin da kai da wani a gaban mutane ka soke shi, ka faɗi kaza, to magana fa za ta dawo masa. A yanzu ba Ka'abu ne yake ba mu labarin hadisin ba? Ba gashi yanzu da kansa ya faɗa, ya ce wani ne a cikin Banu Salima ya faɗa ba, duk da ya yi mana dattaku bai faɗi sunan mutumin ba. Kenan in ka taɓa wani, zai iya yiwa zancen ya dawo mai. Duk wanda ka taɓa shi, zancen ya dawo, ya daina ganin kimarka. Jama'a, mu kula da mutunci, mu kula da zumunci. Wani lokacin kana ganin abu, ka kame bakinka don a zauna lafiya, don ba a san shekara nawa za a yi da wani ba. Amma ka ci mutuncin wani, a zance ya koma masa, kuma ka haɗu shi kana mai dariya, ha ya ce kada la banza, na san kai maƙiyina ne. Kuma mutum ko da ya yi laifi ne, in wani ya yi ƙoƙarin ba shi kariya ko ya sai ga ya zama masoyi gare shi. Wannan fa halina ne, halinka ne. Ba wanda yake son suka a cikinmu. Da haka mu kare abin da ba ma so kar mu yi wa wani, haka annabi ya faɗa. Abinda ba ka so a yi maka, kada ka yi wa wani. Sunna tana koyar da mu tarbiyya. Hadisin manzon Allah duk alheri yana cikinsa. Hadisan manzon Allah suna koyar da mu tarbiyya, suna koyar da mu ilimi, suna koyar da mu kyakkyawan zamantakewa. To, ala Kabu bin Malik, kuna tare da ni kuwa? Yace falamma balagani annahu tawajjaha qafilan hadarani hammi.
A wata riwayar hadarani basi wa tafiktu atadhakkaru al-kadhiba fa aqulu bima akhruj min saqatihi gadan واستعنت على ذلك بكل ذي رأي من أهلي، فلما قيل لي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أظل قادما زاها عني الباطل حتى عرفت أني لم أخرج منه أبدا بشيء فيه كذب فأجمعت صدقه. كابو يتي يا عند labari ya zo mini annahu tawajjaha qafilan, manzon Allah ya juyo. Kalmar qafilan ana nufin raji'an min safarihi, yana dawowa daga tafiyarsa. Hadarani hammi, ya ce damuwa ta sai ta zo mini. A wata riwayar hadarani bassi, innama ashku bassi wa huzni ila Allah. Kalmar bas, hadarani bassi, tana nufin ashaddul huzn, tsananin bacin rai da damuwa. Yace sai na shiga damuwa, na ce kai, yau na yi ta, ban je yaƙi ba, ga annabi yana dawowa, kuma an ce annabi ya neme ni. Wa tafiktu shara'atu, tafiktu shara'atu, sai na kasance a tazakkarul kadhiba, ina ta tuno ƙaryar da zan yi. Tofa fa aqulu, sai in ce bima akhruju min saqati ganan, ni ko yau fushin annabi da me zan iya fita? Wato yayi tunanin yayi ƙarya dan ya kuɓuta daga fushin annabi, daga baya ya tuba ga Allah. Saboda in annabi ya fushi da kai akwai damuwa. Da haka ya ɗauki ƙaryar mai sauƙi ne inda zai kuɓuta daga fushin annabi. A'a, ya ce ina ta neman dume hankali a cikin iyalaina, ina neman ra'ayinsu. Falamma qila li, yayin da aka ce da ni manzon Allah qad azalla qadiman, annabi ya ma riga ya dawo. Yace zaha annil batil, wannan ƙarya, wannan barna da na shirya zan yi, mai barna faɗin maganar da ba daidai ba, sai ta kauce a gare ni kawai kawai. Hatta arabtu anni lam akhruj minhu abadan bi shay, kawai sai da na san cewa ni fa ba zan taɓa fita daga hannun annabi ba da wata magana wacce take ba daidai ba, fihi kadhib, wanda akwai ƙarya. Saboda ina masa ƙarya Allah zai yi masa bayani cewa ai abin da Kabu ya faɗa ba haka ba ne. Fa jama'atu sidqa, kawai na hada gaskiyar labarin abin da ya faru, kawai zan ga annabi duk abin da zai faru ya faru, ina neman taimakon Allah. Wa asba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadiman, ga annabi ya dawo. Wa kana idza qadima min safarihi ba da bil masjid. Manzo Allah idza qadima min safarin, in ya dawo daga tafiya to yana farawa da masallaci. Fa yarka fi rakataini, ya raka'a biyu. Kun ji ɗabi'ar annabi, duk tafiya in yayi sai ya tsaya a masallaci ya raka'a biyu. Ka taba yi? Duk tafiya in yayi sai ya dawo masallaci ya raka'a biyu. Thumma jalasa linnas, sai ya zauna. Musamman shugabanni da jagorori, a ce yau gwamna yayi tafiya, gwamna da ya dawo ya zo masallacin juma'a ya raka'a biyu, yau Allah godiya, ya ce jama'a duk mai matsala ya zo a sashi a layi, zai yi? A ce mai martaba sarki ya dawo ya shiga masallaci ya raka'a biyu ya zauna ya saurari mutane kafin ya je ga iyalinsa. Kaga da waɗannan mutane suna wannan, da sun ƙara daraja, da sun bi sunna, da sun huta. To amma ya laita qaumi ya alamun. Allah ya mana afuwa, Allah ya mana. Turawa ne suke ba da tsarin ya za a yi mulkin, ba gwamnatin annabi ba. Da ita take bayarwa da an gwada. Allah sa a samu wani ya rinka dan jarrabawa ya samu albarka. Dan zama lafiya a rayuwar mutum shine bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu ƙauyanci akan bin annabi, babu ƙauyanci. Rashin bin annabin shine ƙauyanci. Falamma fa'ala dalika ja'ahu al-mukhallafuna, yayin da annabi ya aikata haka sai waɗanda ba su je yaƙi ba sai suka zazzo. Dama idan annabi ya je yaƙi ya dawo, duk wanda ya san bai je ba sai ya zo ya bi layi. Malam, ya kaga gwamnati mai cikakken mulki, ya kaga yadda annabi yake sarauta, dole sai ka zo ka yi bayani me yasa baka je ba. Ga su fatafiqu ya'taziruna ilaihi, suka zo shara'u kenan, ya'taziruna ilaihi, suna ta kawo annabi hanzari. Wa yahlifuna lahu, suna wallahi tallahi ya manzan Allah, dalilin da yasa ban je yaƙin Tabuka ba kaji kaji abin da ya faru. Wa kanu bid'atan wa 80 rajulan, sun kai mutum 80 da wani abu. To wa qabila minhum rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaniyatan, annabi ya karɓi abin da ya fito na fili a gare su. Wastaghfara lahum, ya ce Allah ya yafe muku. Ashe kin zuwa yaƙi laifi ne. Tab malam, yau da a wannan zamanin ne annabi yake nan ya ce a zuwa tafi jihadi, ya ka gani? Ai wasu daga mariri za su tsaya ai.
Amin. Ya Rabbi, kai mana afuwa. Allah ka yafe mana. In baka je yaƙi ba, kana cikin damuwa. Dole ne in kuwa baka je ba ya dawo, dole sai ka kawo kanka, ka ba da hanzarinka. Ya ce Allah ya yafe muku abin da yake na sirri kuwa, dan ni ban san gaibu ba. Wa wakkala sara'irahum ila Allah ta'ala, ya wakilta sirrin su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka'abu sai ce faji'tu, sai na zo masa. To ga Ka'abu ya zo. Falamma sallamtu alaihi tabassama tabassumal mughdabi. Ina cewa assalamu alaikum, sai annabi sai ya murmushi irin murmushin mai fushi, irin mutum ya maka murmushi amma yana cikin fushi da kai, shine tabassama tabassumal mughdabi. Thumma qala ta'al, annabi ya ce zo nan. Kaga mutum 80 da wani abun nan duk sun zo sun ba da hanzari an karɓa, amma wannan Ka'abu ɗin da ya zo, kurin Allah ya sa manzon Allah ya ji wani abu, lalle akwai wani abu na ganganci kenan a cikin lamarinsa, kawai sai ya canja masa mu'amala. Daga nan malamai suke cewa ba laifi ba ne idan mutum ya yi wani abu na laifi a canja masa mu'amala, ya gani a fuska, matarka ne, ɗanka ne, yaronka ne, abokinka ne, a'a, ya gani lalle cewa ya aikata wani abu wanda ba daidai ba, dan gobe kare yi. Saboda wani diga ne, kidahumi ne, baya ganewa. In yi laifi in ba a nuna masa ba zai ci gaba da aikata wannan laifin ne. Da haka annabi sai masa tabassama tabassum al-mughdabi, yayi masa murmushi irin murmushi wanda yake cikin fushi. Yace zo nan. Yace faji'tu amshi hatta jalastu bayna yadayhi, na zo ina tafiya sai gani na zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala li ma khallafaka, ya ce me ya hana ka zuwa yaƙi? Alam takun qad ibta'ta zahraka, ba ka sayi abin hawanka ba? Fa qultu bala inni wallahi ya Rasulullah, sai na ce eh wallahi ya manzan Allah, law jalastu inda ghairika min ahli dunya, da a wajen wani na zauna wanda ba kai ba cikin mutanen duniya, na ra'aitu anni akhruju min saqati bi udrin. Wallahi ina gaya maka ya manzan Allah, wallahi wallahi sai na fita daga fushinsa da ainihin wato magana da zan bayar ta uzuri. Abin da yake so ya ce, annabi ya Rasulullah, da a gaban wani nake a zaune a duk duniya kowaye in ba kai ba, ina da uzurin da zan bashi na firi, amma matsalar kai ne, ban isa maka ƙarya ba a yau. Walaqad utitu jadala, ya ce an bani jidali. Kun san me jadalan? Muqabalatil hujjati bil hujja shine jadala. Ma darabuhu laka illa jadala. Muqabalatil hujjati bil hujja, ka kawo hujja wannan ya kawo, duk abin da wani zai faɗa zan ce to kaza, in ya faɗa zan ce to kaza. Yace an bani wannan, ina da ƙwarewa kuma gaskiya ne, baki dai na magana. Ai ƙware ko professional lawyer ne, ya iya bayani. Allahu akbar. To amma ai wa annabi lauyanci. Walakinni wallahi inni laqad alimtu la in haddathtuka al-yawma hadisa kadhibin tarda bihi anni. Wallahi na sani a yau ya manza Allah, idan na zantar da kai zance na ƙarya ka yarda da ni, la yushikanna Allahu an yuskhitaka alayya. Saura ƙiris Ubangiji kuma zai sa kai fushi da ni, dan Allah sai ya tona asiri na ya maka bayanin abin, ba zan yi ƙarya ba. Wala in haddathuka hadisa sidiqin, in na zantar da kai zancen gaskiya, tajidu alayya fihi, tajidu za ka yi fushi, da waje da ana nufin fushi, taghdabu kenan, sai ka yi fushi da ni ya manzo Allah, saboda na yi ganganci. Yace amma inni la arju fihi afwa Allah ta'ala, amma zan yi bayanin gaskiya manzo Allah, amma ina fatan samun afuwar Allah. To wannan shine compensing a turanci, mutum ya yi laifi ya tabbatar ya yi laifi. Duk wanda ka masa laifi ko waye shi, ka ce na yi kuskure, ai mini afuwa. Baba ina neman afuwa, mama ina neman afuwa, Alhaji na yi maka kuskure, malam na yi kuskure, ina neman rangwame. Wannan yana sassauta zafi da mummunan hukunci ko tsatsauran hukunci da za a yi maka. Ko gwamnati ce ka mata laifi aka kama ka, maza maza je ka wurin alkali ka ce na yi saranda, Ina neman a yafe min. Ka riƙe wannan siyasa. Ka ci kuɗin wani, Alhaji, wallahi na ci kuɗinka, yau da gobe ta sa na ci, amma ai min afuwa, a sassauta min hukunci, ina neman sassauci. Kar ka yi girman kai, za ka wahala. Kana tare da ni ko? Ya ce to, la wallahi, la wallahi ma kana li min uzr, la wallahi ba ni da uzuri ko da. Ai daman ya faɗa ma ko bai da uzuri. Kaga yanzu idan sahabi yana iya yin abu ba da uzuri ba, kurin yayi wannan abun shedan ya sa yi, ni fa da kai muna iya yi, muna iya yi. To shine amfanin istighfari kullum, kana nuna Allah kai gajiyayye ne, ka gaji, ka gaji, ka gaji, ka gaji. Mai istighfari a cikin ku wallahi shine mai rabo. Amma mutum ya nuna cewa shi baya sabawa, akwai wanda fa suke cewa su saban Allah ma ba sa yi. Akwai ma masu cewa su istighfari da salati annabi da suke ma ya mamaye komai ma kawai. Ƙarya kake wallahi. Yace ma kana li min udhr, wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni, wallahi ban taba samun ƙarfi ba, ban taba samun sauƙi da yalwa ba, hina takhallabtu anka, irin lokacin da na kina bi ka yaƙin Tabuka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce amma hadha faqad sadaq. Ya nuna Kabu ya ce ko ga wannan to yayi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Kabu sai an ji sanyi sanyi, ya ɗauka za a ƙyale shi. A ina. Faqum hatta yaqdi Allahu fik, tashi sai Allah ya yi hukunci a kanka. Ka san me wannan yake nunawa? Ashe wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Kaga da annabi yana aiki da ra'ayinsa, yau da manzon Allah hukuncin zai masa nasa na karan kansa, ai da yayi. Sai ce tashi, muna jiran me Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci a kanka. Malam, akwai hukunci na adalci sama da wannan? Shi yasa manzon Allah yake cewa ko alƙali ne, la yaqdi alqadi wa huwa ghadban. Ba a so alƙali ya yi hukunci yana cikin fushi. Matarsa ta bunka masa wani ɗacin hankali, ya zo ya hau kujerar alƙalanci, wallahi zai hukunci mara kyau. Yaronsa ya je ya saci kuɗinsa ko ya wani abu, ya zo ya hau kujera zai yi shari'a. A ranar alƙali ka yi ka ce yau ba kotu. Duk lokacin da alƙali yake cikin fushi, dan Allah kada ya zo can ba, kada ya zo kotu. Ya ba da uzuri. Kana da uzuri daga ofishin annabi. Malaman fiqh suka ce la yaqdi alqadi wa huwa ja'a. Kada alƙali ya je hukunci yana cikin bala'in yunwa, yana yunwace, kar yayi. Ina fata ana fahimta. Kada alƙali ya hukunci yana cikin bala'in tsoro, ya firgita, harkar ta tsorata shi. Wani alƙali yake ce mai, ya ce wallahi malam, akwai shari'ar da idan na zo na zauna a kujera ji kafata tana rawa nake yin ta. Yace saboda babban kaya ne a gabansa, yana jin tsoron yaya ga gaskiya ga kuma waɗanda suka yi rashin gaskiyar suna da manya a ƙasa. Yana jin tsoron kar ya je wani hukuncin da za a neme shi a wancan garin. Kun gane shi ko? Na ce yalla bai, duk da ka ji wannan, kai zaman ka a gida, ka ɗaga, kai ta ɗaga shari'ar. Inda yadda za ku yi ma ka ce wannan shari'ar da Allah a kai ta ga wani na gaba da ni. Haka ake yi. Ka ce wannan shari'ar ina da uzuri a kanta, da Allah a kai wa wani. Duk shari'ar da alƙali ya ga yana tsoron Allah kuma ya ga akwai interest na manya a kai, to kar ka shiga shari'ar. Abinda za ka yi, kai transferring shari'ar zuwa ga wani abokinka ko wani na gaba da kai, kuma yana da wannan jurisdiction ɗin a shari'a, yana da wannan dama, sai ka ce ba za ka iya yin wannan shari'ar ba saboda kana da wani uzuri kawai. Ka batta wani ya je ya yi, kai a kawo maka mai sauƙi na 'ya'yan awaki da satar 'ya'yan kaji, ka je kai ta fama, ba shikenan ba. Wai kuna ganewa kuwa? Allah ganar da mu. Abubuwan ne suna da yawa fa, suna da yawa. Ku musu uzuri alƙalan nan wani lokacin, ku musu uzuri. Wallahi wata shari'ar ai kafin ka zo ma da daddare za a sa kira ka, kuma wani ne ma zai kira ka, babban fa zai kira ka, wace ku kirawa ne.
Ce a gaya mai kar a yadda mu ji kaza, kar a yadda mu ji kaza. Ka yi mana. Malam, ƙasar nan Najeriya, wani fa ɗan ta'adda fa ya harbe fa, ɗan ta'adda ya kashe mutane, ya kashe mutane, ɗan ta'adda ya harbe, sai da aka kama shi. Wa ya sa ka harbe shi? An baka oda ne daga can? Ɗan ta'adda fa. Saboda akwai interest ɗin wasu, kwangilar wasu tana kai, kasuwancin wasu yana kai. Ni ma fa da nake muku bayanin nan ba komai nake faɗa ba fa, ko ba ku fahimta ba? Yawwa, abinda zan iya faɗa kawai nake faɗa. Haka abin yake. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Allah sa kuna ganewa. Ha, tafi sai Allah ya yi hukunci a kanka. Faqumtu wa sara rijalun min Bani Salima. Na tashi, sai ga wasu mutane cikin Bani Salima sun tashi, sun yunƙuro. Fattaba'uni, suka bi ni. Faqaluli, sai suka ce da ni, wallahi ma alimnaka kunta aznabta zamban qabla hada. Malam, ka lura fa, bayan annabi ya gaya mai haka, wai sai aka biyo shi, wai ana zuga shi, yo ai wani abu ne kai, ai ka ma yi ƙoƙari, mu wallahi ba mu san cewa ka taba wani laifi ma wa Allah in ba wannan ba. Ai kai wankakke ne ka abu, ba mu taba ganin kai wani zunubi ba. Walaqad ajasta Allah takuna itazarta ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bima atazara ilayhi al-mukhallafun. Kai yanzu ka abu ka kasa ba da hanzari da uzuri da irin abin da waɗanda suka ƙi zuwa yaƙi suka yi, kai da kake da baki, kai da kake da bayani, ba za ka iya ba da hanzari irin yadda aka bayar ba, kai da baka taɓa yin wani laifi ba, kawai za ka taho? Haba, faqad kana kafi ka zambaka istighfar rasulullahi sallallahu alaihi wasallama laka. Yau zunubin naka fa, in annabi ya ma istighfari ɗaya fa shikenan, ka je ka tafka ƙaryar ka mana kawai, annabi daga baya ce to an yafe ma. Baka san annabi mai yafiya ba ne? Zaka je ka banka da gaskiyar ka ka faɗa? Haba kai ku kabo su wa suke ce da yan Banu Salama. Fa wallahi ma zalu yu'annibunani hatta aradtu an arji'a. Yace wallahi basu gushe ba, yu'annibunani ay yulawwimunani, suna zargina, shine yu'annibunani, an gane ko? Yawa, wa yuwabbikhunani, suna kunyata ni, tawbih. Yu'annibunani, yulawwimunani, yu'annibunani, yuwabbikhunani, suna ta zargina, suna ta bata ni, suna cewa kaji Allah. Yace wallahi sai da naji kaman ma ko in koma fa ukazziba nafsi, in ƙaryata kaina a gurin annabi, in ce ya rasulullah, abinda na faɗa ɗin nan ba haka bane, gaskiya ina da uzuri. Malam, kaji ko? Kaji ko? Shi yasa shau da yawa za a zo a yi shari'a, mutum ya faɗi abu, ya ce gashi abin da ya faru, a gaba alƙali ya faɗa, sai a je a ce je ka ƙaryata, je ka ce kaza ne, saboda wasu suna da interest akan abin, ko da gaskiyar ka faɗa. Ya ce suka yi ta ziga ni. Sun maƙultu hal laqiya hadha ma'i min ahad? Sai Kabu ya ce kafin in koma, dan Allah wannan matsalar bayan ni akwai wanda ya gamu da wannan? Qalu rajulani, suka ce akwai mutane guda biyu mana. Qala misla ma qulta, sun faɗi irin abin da ka faɗa. Yace suka ce ba kai ɗaya bane. Fa qila lahum misla ma qila laka, aka ce da su irin abin da aka gaya maka, ku tashi ku je sai Allah ya magana akan ku. Fa qultu man huma? Sai ya ce su waye waɗannan mutane biyu? Qalu Murara ibn Rabi' al-Amri, Murara ibn Rabi' al-Amri. A riwayar Imam Muslim sai ya ce Murara ibn Rabi' al-Amiri. To wannan al'amrin shine fi inganci, ba al'amiri bane. Akwai riwayar da ta ce ibn Rabi'ata, shi ma ba daidai bane, ibn Rabi'a din ne shine daidai, al'amri shine daidai, ar-Rabi' shine daidai. Da Hilal bin Umayyah al-Waqifi, kun ji sunansu, Murara ibn Rabi' al-Amri da Hilalu, Murara da Hilalu, ko dan zamu yi ta ambatan su a baya. Su biyu ne su ma irin matsalaka. Fa zakaru li rajulaini salihaini qad shahida Badran radiyallahu anhuma. Sai suka ambata mun wasu mutane guda biyu salihai, Malam Murara mutumin kirki, Hilalu mutumin kirki, karewa ma dai sun je yaƙin Badar. Fa fihi ma uswatun, ai mutane ne da ana koyi da su, akwai abun koyi a tattare da su. Fa madaitu hina zakaruhu mali, yace lokacin da aka ambata min su sai na tafi. Wa nahar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an kalamina ayyuhan salasatu. Annabi yace to mu ukun nan Da ni Ka'abu da Hilalu da Murara. Annabi ya kafa doka. Malam, bari ku ji ƙarfin mulkin annabi. Ya ce kai sahabbai, kar wanda ya sake musu magana gaba ɗaya. In kun haɗu da su a titi, kar ku musu magana. In kun haɗu da su a gona, kar ku musu magana. In kun haɗu da su a masallaci, kar ku musu, in sun yi sallama kar ku amsa. Allah ya fara aiko sako kenan. Annabi ya ce a daina kula su. Min baini man takhallafa anhu, tsakanin mutane 80 da wani abu nan, wannan ukun su aka ware. Fajtanabanan nasu wa taghayyaru lana, mutane suka nisance mu, suka canja mana. Hatta tanakkarat liya fi nafsi al-ardu fama hiya allati arifu, har sai da ƙasa ta canja mini, sai na ga wai ni ku ƙasar da nake rayuwa ita ce? Wai ni ku a Madina nake? Wai a ina nake ne? Yace tsabar bala'i, duk inda na je ba a mun magana. In ya je kasuwa ya ce kaya nawa ne, kowa sai ya shiru, sai ana kallonsa. In ya zo dabba ya ce zai sai ciyawa, sai a ƙi bashi ansa. Saƙon annabi kenan. Malam, wannan yake nuna maka ashe sahabbai suna tsananin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa saba masa. Ba wai ko ne ya kewaye ya ce da Allah zo mu yi magana ba, sai dai munafiki, sai dai kafiri. Ai annabi yana sakin sako, ba waya fa, ba wani network, kawai bayani ya ce kar a sake musu magana. Wallahi ba a sake musu magana ba. Malam, waye isa ya kwatanta imanin sahabbai da wai mutanen wannan zamanin? Waye isa? Mu yanzu dan lalacewa mutum hadisi ba za a karanta ya karyata hadisin. Mutumin banza fa sai zo ce wannan hadisin ƙarya ne. Ko wani jiya ya turo min a voice, ina ji yana magana wani hadisi, yana cewa hadisin nan ƙarya ne malam. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace an halaka. Maganar annabi wallahi ya ce ƙarya ce. Kawai da zauƙin hankalinsa da tunaninsa. Mara hankali wai shine zai gwada magana annabi da hankalinsa. Ɗan san zuciya. Wa zai kwatanta imaninmu da waɗannan bayan Allah? To, an hana a yi musu magana ko? To bari mu ji kwana nawa aka yi. Falabisna ala zalika 50 laila, sai da muka kai kwana 50. Kwana 50, wata biyu ba kwana 10. Wallahi ko mutum ɗaya ba wanda ya musu magana. Fa amma sahibaya fasakana wa qa'ada fi buyutima. Abokanai na guda biyu, Hilalu da Murara, suka zauna a gida suka gaza. Fasakana wa mastakanu li rabbihim wa ma yatadarra'un. An gane ko? Yawa, khada'a kenan, istakana khada'a. Suka kankan da kai, suka kasance a gida, wato saboda bala'in in sun fita ba a kula su, kawai sai suka yi zaman su a gida. Kwana 50 ba sa fito, in sun fita ba a kula su. Yabkiya ne, suna ta kuka. Wa amma ana, ya ce amma ni fa kuntu ashabbal qaumi, na fi su samartaka, ni matashi ne. Yace wa ajladuhum, da sauran ƙarfi na. Wa kuntu akhruj fa ashhadu salat ma al muslimin. Yace wallahi duk da haka ba a kula ni, wallahi fita nake in je in halarci sallah tare da jam'i. Yace ga kin magana, ga kin zuwa sallah. Yace wallahi fita zan yi, kar ku kula ni, amma sai na yi jam'i. Ya fita ai kadi kamar sallah, ya dan juya ya kalli wani, ba wanda zai kula shi a masallacin Annabi. Ya ta yi wa mutane sallama, ko kula shi ba a yi. Ko irin an zo saka takalmi wani ya mai magana, ba wanda yake kula shi. Wa atufu fil aswaqi, Kabu ya ce dan in gwada wannan abun sai ya shiga kasuwa, ranar kasuwa in yi ta zagaye ko wani zai min magana. Malam, ashe labari ya kai har mutanen ƙauye sun ki kula shi. Yace ne ta kewaye akan kasuwa, a cikin kasuwa. Kowa ya san kowa, a an sani mana. Wala yukallimuni ahadun, ba mai kula ni. Wa ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallim alai. Yace sai in zo gurin manzon Allah, tunda shi kan mai tausayi ne, mai jin kai, sai in je in ce ya Rasulullahi assalamu alaikum. Wa huwa fi majlisihi ba'da sala, idan annabi ya idar da sallah ya limanci, Ka'abu sai ya zo ya dan tsuguna gefe ya ce assalamu alayka ya Rasulullah. Yace wallahi malam, annabi ko leban bakinsa baya motsawa, ya ganni na gan shi wallahi ba zai kula ni ba. Shi ma dokar ta shafe shi. Allah ne ya ce kar a kula su. Yace wa aqulu fi nafsi hal harraka shafataihi bi raddi salami alayhi amla. Sai a zuciya na ce wai ina ma jira in ga ko ya dan yi motsi ko ya ci haka, ya dan motsa.
Yace wallahi ko leɓɓan sama ya motsa bayan na yi sallama wallahi baya yi. Kaf yake shiru kawai ya rufe bakinsa. Summa usalli qariban minhu. Yace sai in zo kusa da annabi sai in kabbara nafila. Allahu akbar. Ya kama sallah, yayi ruku'i, ya dago, yayi sallah, yayi ruku'i, ya dago, duka ka abu yana ta yi. Wai dai alal akalli wai ko zai annabi zai ga a'a to ai ya zo yayi sallah, bari a dan duba a duba a duba a duba sha'aninsa. Yace al'amarin ya bashi tsoro, ya gigita shi. Ka san me hikimar zuwa ya sallah kusa da annabin? Alal akalli tunda dai annabi ya ga ya sallah, ce ashe wannan mutumin kirki ne dai, bari mu kula shi. Yace wallahi ko kula ne ba zai. Wa usallimu alaihi wa huwa fi majlisi wa usallim. Yace fa usariquhu an-nazara, sai in saci kallonsa. Idan ina tahiya haka sai in rinka dan yin haka in ga ko annabi yana kallo ni. Satar kallo shine usariqu, daga sarika ne. Fa idza aqbaltu ila salati aqbala ilayya. Idan na kabbara sallah ina sallah sai annabi ya ta kallo na. Wa idza iltafattu nahwahu a'rada anni. Ina juyawa annabi sai ya juya. Ka lura? Idan ya kabbara yana sallah annabi sai ya ta kallon sa. In ya juya yana so su hada ido da annabi sai annabi sai ya haka. Horo. Baka ɗau darasi ba? Haka ake yi. Daka kenan. Kai banza da shi. Yace arza anni hatta idza tsala alayya zalika, har sai da haka ya tsawaita gare ni, min jafwatil muslimina, wato jafa'i da kausasawa da wato kakkausar mu'amala da musulmi suke mini. Mashaitu, na tafa ta tasawwartu jidara ha'itin Abi Qatadata, sai da na nufaci wata katanga ko wani shinge na Abi Qatada radiyallahu anhu. Abu Qatada ne yana da shinge, yana da gona a wajen gari. Yace sai na tuno shi, ai dan gidan baffana ne, wa huwa ibn ammi, dan gidan baffana ne, wa habbu nasi ilayya. Yace duk duniya ba wanda nake so irin Abu Qatada bayan annabi. Mutumi na ne Abu Qatada, dan gidan baffana ne kuma muna mutunci. Fa sallamtu alaihi, ya ce kawai naje na same shi a gona, nace da shi assalamu alaikum ya Aba Qatada. Fa wallahi ma radda alayya salam. Ka Abu ya ce wallahi Abu Qatada ma ya ƙi mai da mun sallama. Kai abu yayi tsami. Fa qultu fa na shattu, na faɗa nai masa magiya, shine fa na shattu, na masa magiya. Nace dan girman Allah, don Allah, don Allah, wai kai dan Allah baka san cewa ina son Allah ina son annabi ba Abu Qatada? Ina ma sallama ka ki kula ni? Dan Allah baka san ni cikin masu son Allah da son annabi ba? Malam Ibn Qayyim nan bai kawo wannan ba, amma nan sai ka amsar Abu Qatada. Fa qala radiyallahu anhu Allahu wa rasuluhu a'lam. Ka san amsar da Abu Qatada ya bashi? Da ka Abu ya ce don girman Allah kai Abu Qatada ka san masoyina ne kai, ka san kai amini na ne, dan Allah da ka ƙi min magana baka san ina son Allah ina son annabi ba? Ka san me Abu Qatada ya ce? Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon su suka fi sani. Ba wani abin da zan ce. Me yasa baka je yaƙin Tabuka ba? Kana son Allah kana son annabi. Malam kaga ashe nauyin imani da kasancewa a cikin addini son Allah da son annabi. Duk wanda baya son Allah baya son manzon Allah, kaka bata lokaci akan shi. Ko dan gidan gogonka ne, ko dan gidan innanka, ko kaninka, ko yayanka, ko waye. Sannan duk wanda Allah ya kafa doka a kansa, ka riƙe wannan dokar Allah ka zauna lafiya. Yanzu ka duba wannan musulmi ne fa bai ridda ba, amma horo ake. Wannan zai fassara maka ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula ulil amri minkum. Yace Allah ya sani, bai ƙara yi masa wata magana ba. Yace Allah wa rasuluhu alam. Fa fadat aynaya, Ka'abu sai ya ce kawai sai ido na sai faso da hawaye. Duk da ka duba da ya yabi kansa, ya ce shine matashi, shine mai ƙarfi, shine mai juriya, yana daure. Waɗancan fa suna gida suna kwance, amma yau sai gashi ya fashe da kuka malam. Ba zagi, ba duka, ba komai, a ƙi kula ka kawai. Wallahi malam, ko a gida wani yaro ya ba daidai ba, za ka iya kafa wannan dokar ka ce kar ku sake kulawa ne, duk abin da zai kar ku kula shi, ka bar shi wannan kawai. In ka zuba mai sati ɗaya sati biyu, sai ya zo yana baba wallahi ba zan ƙara ba.
Mu ɗabbaka wannan. Kaga baka dake shi ba, kaga baka zage shi ba, horo ne na me? Na ji in ji a jika. Kuma duk lokacin da mutum ya yi ba daidai ba, kai banza da shi, ka daina kula shi, ba laifi kai ba ai. Horo ne don ya gyara ne. Wata wallaitu hatta tasawwartu aljidar, na juya na fuskanci wannan katanga. Fa bainama ana amshi, ya fita ya tafi, ya ce sai gashi ya tafi kasuwar Madina. Idza nabatiyun min nabat ahli Sham, sai ga wani manomi mai sai da kayan abinci mutanen Sham. Mimman qadima bi ta'ami, yana kawo abinci daga Sham. Yabi'uhu bil Madinati, yana sayarwa a Madina. Shi wannan mutumin Sham ne, dan manomi ne, yana kawo kayan abinci Madina. Sai gashi kawai sai Kabu yana cikin kasuwa, sai ya ji mutumin ne yana, man yadulluni ala Kabu bin Malik, jama'ar gari wa zai nuna mini Kabu dan Malik? To fatafikan nasu yashiruna lahu ilayya, sai ga mutane suna ta me, suna ta nuna ni. Ba a magana sai a ce ana ta nuna ni. A'a, yushiruna lahu ilayya hatta ja'ani, sai gashi ya zo mini. Fa dafa ilayya kitaban min maliki Gassan, sai ga takarda wasiƙa ya kawo mini daga sarkin Gassan, ba musulmi ba ne. Malam, kaga matsalar ta kai ga yau Kabu, wai tunda annabi ya ƙi shi, ga arna sun zo suna neman sa. Maliku Gassan ya aiko mai takarda, ashe labari ya watsu annabi yana horo ga wasu mutane. Sai suka ce bari su taking opportunity, bari su taking advantage, kawai su mai da awa su mai da shi kafirci. La ilaha illallah. Fa idza fihi, ga abin da ke cikin wasiƙar: amma ba'adu fa innahu qad balagani anna sahibaka qad jafak. Labari ya zo mini cewa mutuminka, wai ka duba annabi ne wai anna sahibaka, har ne kenan, mutuminka ya maka jafa'i, ya kausasa maka mu'amala. Walam yaj'alaka Allahu bidari hawanin wala madiya'a. Ya ka abu, ai Allah bai ɗora ka a gari na wulakanci ko tozarta ba, dan me zaka tozartar da kanka? Ya daina kula ka, ya ce a Madina a daina kula ka. Falhaq bina nuwasi, tabo gurin mu, mu taimaka maka, mu ɗauki nauyinka, mu ci gaba da kulawa da kai. Ba a Madina an ki kula ka ba, ba Muhammadu ya ce kar a kula ka ba, taho. A'a, in dai taho ina ne? Gurin kafirci ne fa. Fa qultu lamma qara'tuhu, sai na faɗa lokacin da na karanta takardar nan, wa hadha aidan min al bala'i, ya ce wannan wasiƙar ita ma tana cikin bala'i. Yau ni Ka'abu, ni sahabin annabi, ni ne kafiri, sarki zai gayyace ni wai in zo in koma cikin kafirai? Lalacewar ta kai haka. Yace fatayammamtu biha tanur, kawai sai na nufaci tukunya, irin tukunya da aka hura wuta ana ƙonawa, ana ƙona wani ko ana dafa wani abu. Yace fasajartu biha, fasajartuhu biha, naje na ƙone ainihin wannan takarda. Wa idhal biharu sujjirat, sai ga koguna sujjirat sun kama da wuta. Fasajartuha biha, sai na ƙone, sajartuhu biha, na ƙone takaddar, takaddar ya ƙone ta. Hatta idza madat 40 min al-50, kwana 40 suka shuɗe cikin kwana 50. Wastalbasal wahyu, Allah kuma ya riƙe wahayi, aka ƙi wa annabi wahayi. Idza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni fa yaqulu idza rasul rasulillah, sai ga dan aikin annabi ya zo mini. Kwana 40 ta cika kafin 50, ga wani sako daga annabi. Annabi fa bai zai mai magana ba, sai annabi ya ce ka je ka gaya wa Kabu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Amurka an ta'tazila imra'atak. Annabi ya ce a gaya maka ka ƙaurace wa matarka ma ta daina kula ka, kar ku sake haɗuwa. Tabbi da ɗin da ɗan dama dama in ya je gida matarsa ko, to annabi ya ce a matar ma a gaya mata kar ta sake kula shi kuma ya nisance ta. Ta isa ta bi? Wallahi bata isa ba. Ta saba? Ai annabi ya ba da sako, wane mutum? Kai malam, an yi sarauta, an yi mulki, an yi imani. Kai tsaye annabi in ya faɗa abu kawai baccinsa yake, kawai ba za a saba ba, wallahi ba za a saba ba. Jama'a, wannan shine imanu bi rasulillah. Fa qultu, Kabu sai ce kai utalliquha amma za af'alu, wai sakinta zan yi ko ya zan yi ne da ita? Ana nufin in sake ta ne? Fa qala la bal yatazalha, ka nisance ta, wala taqrabaha, kar ka kusance ta, Wa arsala ila sahibayya bi mithli zalika, abokanai na guda biyu, Hilal da Mirara, Murara ibn Rabi da Hilal ibn Umayya, su ma aka ce matansu su guje musu. Fa qultu limra'ati, sai na ce wa matata, ke sako ya zo daga Annabi, ilhaqi bi ahli, ki tafi gidanku kawai, kama hanya tafi gida. Fa kuni indahum, ki je ki zauna gidan iyayenki, hatta ya qadi Allahu fi hadha al-amr, sai Allah ya yi hukunci a cikin wannan lamari. Lokaci yayi, gashi kuma kissar bata kare ba, sai wani sati insha Allah sai mu ji labarin sauran mutanen guda biyu da su da matansu me ya faru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.